Idan ka yarda da kanka cewa kai cikakken fans ɗin Barcelona ne, maza ka garzaya YouTube channel ɗinmu ta Barcelona Hausa TV domin danna mana subscribe. Mun gode. A jiya ne 'yan jarida suka zanta da ɗan wasan tsakiya ta Barcelona, wato Frenkie de Jong, asalin ɗan ƙasar Netherlands, inda suka tambaye shi cewa shin ya yake ganin rumors ɗin da ake ta yayaɗawa a social media game da tashinsa daga Barcelona zuwa Manchester United. Ɗan wasan dai cikin fara'a da dariya ya bayyana ma 'yan jarida cewa shi bai san komai ba kuma ba zai ce komai game da wannan magana ba, domin har yanzu Barcelona ba ta tuntuɓe shi game da transfer zuwa Manchester ba, kuma haka su ma Manchester United ba su zauna da shi domin zuwansa team ɗin nasu ba. Sabida haka ba zai ce komai ba. A yanzu dai shi burinsa shine ya taimaka wa ƙasarsa Netherlands game da international duties da suke fama da shi. Sannan ya bayyana ma 'yan jarida cewa shi fa ba shi da wani team da yake so a rayuwarsa tun yana yaro illa Barcelona. Burinsa shine ya buga wa Barcelona bal, kuma gashi burinsa ya cika. To idan Barcelona suka ce za su sai da shi zuwa Manchester, suna ganin hakan shine mafi a'ala, to babu matsala. Shi a shirye yake je, amma fa ba don yana so ba. Shi burinsa ya ci gaba da bugawa ƙungiyar ta Barcelona ƙwallo. Dalilin da ya sa Barcelona dai za su sai da ɗan wasan ba wani abu bane ba illa suna so su sai da shi ne domin samun kuɗaɗen da za su kawo sabbin 'yan wasa da za su taimaka musu a attack ɗinsu. A yanzu haka dai ɗan wasan da Barcelona take son kawowa domin maye gurbin Frenkie de Jong idan ta sai da shi shine Bernardo Silva, ɗan wasan tsakiya ta ƙungiyar Manchester City. Manchester City dai suna buƙatar €80 million a kan ɗan wasan, inda Barcelona kuma tana buƙatar ta saida ɗan wasanta €70 million.